A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, kamar kullum, yau ma za mu ci gaba da bayani akan hukunce-hukuncen shari'a dangane da abin da ya shafi ibadoji. A yau abin da za mu yi magana akan shi shine nan al'adala, ma'ana adalci. Mun yi bayani a cikin darasin da ya gabata cewa daga cikin sharɗan mujtahidi wanda za a yi tagalidi da shi ko kuma marji'in da za a koma zuwa gare shi wajen an san hukunce-hukunce akwai adala, ma'ana ya zama cewa adali, ya zama cewa adali ne nan. Don haka menene ake nufi da adala ɗin nan? Sai yake cewa al'adala ibaratun an halatin nafsiyya ba'ithatin ala mulazamati taqwa almani'a min tarkil wajibat aw fi'l al muharramat ash-shar'iyya. Adala shi ita ce nan wani abu ne nan, wani hali ne ko kuma wani yanayi ne nan da mutum yake samu a tare da shi, a zuciyar shi, a nafs din shi, wanda yake tunkuɗa wannan yanayin, yake tunkuɗa shi zuwa ga mene? Lizimtar takawa. Wanda yake lizimtar takawa, wato yake lizimtar takawa shine dai ga nan kamar da zai bayani, almani'a min tarkil wajibat aw fi'l muharramat shari'a. Takawa shine nan dukkan shine yanayin da ke sanya mutum ya bar aikata haram ya kuma aikata wajibi. Shine abin da ake ce mata takawa. Barin aikata haram da kuma aikata wajibi shine abin da ake ce mata takawa. Don haka wannan yanayi din, idan mutum ya zama cewa ya samu wannan yanayi din wanda yake tunkuɗa shi zuwa ga lizimtar takawa, cewa wato lizimtar barin aikata wajibi da kuma barin aikata abin da yake haram ne nan, abin da yake haram ne, to wannan shine nan abin da ake ce ma adala, cewa mutum ya samu wannan yanayi din a tare da shi. Don haka shi adala ba wani abu ba ne da kila mutum zai gani, a wani yanayi ne da yake zama a tare da mutum, yake zama, yake kasancewa tare da mutum. Wannan yanayin zai sa shi ya dinga aikata wajibat yana barin muharramat. Sai na biyu yake cewa al'adil. Don haka wane ne adil? Ya ce al'adil huwa shakhsu alladhi yamtaliku al'adala, shine wanda yake da adala, saboda wannan sifa ce ta shi, ta ita adala din, ta shi wanda yake shine adili din. Ya ce wa bi ibaratin ukhra, wato da wani bayani wanda yake ba wancan ba, ya ce huwa shakhsu alladhi wasala marhalatin, shine adil, shine mutumin da ya kai zuwa ga wata marhala la yartakibu dhanb amdan, wato wanda baya aikata zunubi da gangan, wanda baya aikata zunubi da gangan. Zai iya yiwa ya zama ya yi kuskure, ya yi rafkanuwa, ya yi mantuwa kila, amma ya dai aikata zunubi da gangan baya yi. Don haka wanda zai zama an yi takalidi da shi, dole ya zama ya kai wannan marhala din, dole ya zama cewa ya kai wata marhala da baya aikata sabon Allah da gangan, sai dai bisa kuskure. Wannan shine abin da ake nufi da adala, wato tarkul wajib aw fi'l haram. Shi aikata zunubi shine ko dai barin wajibi ko kuma aikata haram, shine zunubi. Yake cewa yaktafi husnul zahir li ihrad wa isbat al adala. Yanzu misali, in za mu tabbatar da cewa wannan adali ne nan, yanzu me za mu duba zuwa gare shi domin mu tabbatar cewa wani adali ne nan? Abin da za mu duba zuwa gare shi shine kawai zahir. Misali, mun ga cewa, mun san cewa mutum a zahiri baya aikata sabo, ba kuma ya barin abin da yake wajibi ne nan. In dai mutum ya zama an samu wannan daga gare shi, to adali ne nan. Abin da yake zahiri da shi ake hukunci a wajen tantance cewa wani adali ne ko ba adali ba ne ba. Ma'ana, a rayuwa ta yau da kullum an san shi cewa duk abin da yake haramun ne bai aikata shi a zahiri, duk abin da yake wajibi ne nan yana aikatawa a zahiri. Wannan ya wadatar a wajen a tabbatar da cewa wannan mutumin adali ne nan. Don haka mujtahidi ma, abin da za mu yi hukunci da shi a wajen tabbatar da cewa shi adali ne ko ba adali ba ne ba, shi ne nan ya zama cewa mun gani a rayuwar shi ta yau da kullum cewa baya aikata abin da yake haram ne nan, sannan kuma baya barin aikata abin da yake wajibi ne nan. Don haka wannan shine misali abin da ake nufi da adala, shine abin da ake nufi da adalci. Shine wannan adala kuma ita ce sharaɗi daga cikin sharuɗan Wanda yake za mu koma zuwa gare shi wajen karɓan hukunce-hukuncen shari'a. Insha Allah nan za mu takaita. Wassalatu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.